Dan na ji wani kidahumi ma yana cewa ai idan ka kawo maganar wannan hadisi na cewa an aure Aisha, an aure ta wai tana yar shekara 6, to ai wai ka karyata Qur'ani in ka karyata wannan hadisin. Wai akwai aya ta ce wallahi lam yahidna. Da aka zo ana magana idda, an yi magana iddan matar da bata riga ta yi haila ba. To suratul dalaqi ce wannan aya take, kuma a suratul dalaqi har ta kare ba a faɗi sunan shekara ba ma ko kwara ɗaya. Dama abinda Allah ya kawo a matsayin sunan shekara a Qur'ani, ai akwai am shekara ce, alhaulu shekara ce, sai sana ita ma shekara ce. To duk cikin suratul talaqi ba wannan kalmai. Ba kalmar haulu, ba kalmar sana, ba kalmar menene al'am. Kenan ba labarin shekaru na aka yi ma ba, nan ana ma magana waɗanda za su yi haila ne. Sai aka ce wallahi isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Sai aka ce wallahi lam yahidna. To ina shekara a wurin? Saboda haka wannan abun kunya yanzu da aka tafka cikin wannan littafi, aka ce annabi ya auri matar shi wai Aisha tana yar shekara 6. Tambayar da muke, ina aya? Sannan ku kuma ya ba ku aiki da wannan hadisin? Kai mu ji mahaifiyarka tana shekara 6 aka aure ta, kuma mu ga ɗiyarka kai ma yar shekara 6 kake ba da ta. Kuma kada kai magana ka ce ai shekarun wancan lokacin yaro in ya kai shekara 6 ai ya riga ya zama babba, gariya kake. Allah ya gaya mana adadin shekaru tun da can, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Allah ya ce mana kurewar ƙarfin mutum daga shekara 40 ne, daga nan yake yo baya. Har yanzu kuma maganar na haka take. To wane lokaci ake yin aure? Allah ya gaya mana sai in mutum ya balaga, baligi ke yin aure. Wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu kama stazana allazina min qablihim. Kenan sai yaro ya isa mafarki. Shi yasa aka ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha. Marayu ku yi masu jarabawa, kakku ba su dukiyarsu hatta iza balagun nikaha, har lokacin da suka isa aure. Ashe isa auren nan mine ne isa aure? Sai aya can ta cikin suratul Nur ta ce maka wa iza balagal atfalu minkumul huluma, shari'a ta hau kansu in sun fara yin mafarki ne.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dama ina so dama in ji, dama ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi ƙalubale game da cewa auren Nana Aisha shekara 6, wato galibi ma saboda ha'inci. Bari mu biya muku karatun yadda ya kamata tunda ba gane karatun ba, sannan za mu fitar da ha'incin da yake cikin maganar shi Masussuka. Galibi idan suka tashi magana ma cewa suke manzala ya auri na Aisha shekara 6. Wani tsammanin sama a shekara 6 zai wato ainihin a shekara 6 aka yi komai har ya tare da ita har aka ci gaba da rayuwa. Na farko dai ma dai magana da muke shine shi Masussuka a da'awarsa ta Qur'ani zalla kamar yadda suke da'awa, bai ma yadda manzala sallallahu alaihi yana da mata ma, bai ma yadda cewa Aisha ma da ya aure ta ya yadda cewa Aisha mata manzo Allah ba ne. A cikin matan manzo Allah Masussuka bai san ko ɗaya ba, kuma bai yadda da ko ɗaya ba. Kawai abin da ya yadda da shi shine wato ainihin wato masu Annabi sallallahu alaihi yana da mata, amma kuma da kansa ya ce shi bai san, ba a san adadin matan ba, amma dai ya nuna matan sun fi biyu, tunda Allah ya kawo ya nisa annabi, haka ya faɗa. Wato sun mai da Qur'ani wani irin littafi ne majhulin littafi da baya fitar da ma'anan komai, sai dai kawai a karanta, amma ko da ba a fahimta ba a imani. Haka suka bai da Qur'ani. To bari mu ci gyaran ka a nan, kuma bari mu koya ma karatu tun daga kan ka'idar larabci har zuwa kan ka'idar tafsiri. Duk duniya na fara baka assignment, kuma kai bakin ba ma guje ne da kake zaune a nan Najeriya, wa'inda aka saukar da Qur'anin da yaransu, ka je na baka tafsir, na baka assignment duk tafsiran duniya. Ai na tabbata in kai inkarin tafsirin su Bagawi, Qurtubi, su Adi, Ibn Kasir da sauransu, to kai kuma ai ba wahayin tafsirin ake maka ba. Kaka kaga Qur'anin tsuransa, kai kake tafsiri da kanka bayan ka koyi ka'idan nahawu da balaga da sarfu da sauransu. To kafin kai ka koyi wannan, su sun koyi wannan, kuma su yaran su ne ma. Dukka ka je ka binciki tafsiran nan, zaka je sun zo kan wannan aya: wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna. Karman idda, tambayar da zaka yi wa Masussuka kan tun daga farkon ayar, tun daga farkon suran, sai Allah ya ce suratul talaq, surar saki, dan ya nuna maka duk maganar da za akan suran tun daga farko har ƙarshe akan saki ne.
Kuma saki baya biyowa baya sai an yi aure, wannan kowa ya yarda. Idda ma baya biyowa baya sai an yi aure. To a cikin ayar sai hazafin wata kalma dan ya rudi jahilai, saboda ya san mafi yawancin mabiyansa ba karatu suke ba. In ma sun yi karatun iya haddan Qur'ani suke, ba sa bin ma'anar larabci, ba su iya ba. Ba su san komai game da addini ba, iyakan haddan ne sai abin da malaman su suka gaya musu. To bari mu biya mashi karatun yadda ya kamata. Mu koma kan ayar da yake cewa ayar ba ta nuna shekaru saboda wai ba a lissafa shekaru ba. To dama shi Qur'ani bagidajen littafi ne ko bagwarin littafi, kamar yadda kake bagware ko bagidaje da zai dai dinga lissafa maka abu karara, ilimi ba zai baka ka gane haka ba. Shi yanzu so yake mu yadda da jawabansa a yadda shi ba balarabe ba ne, kuma ba shi aka saukar Qur'anin ba, baya gaban manzon Allah aka yi jawabin Qur'anin, amma yana so kuma mu aje jawaban sahabbai da ka'ida ta ilimi. Mu koma kan ayan kan bata muku lokaci da Allah ya ce wallahi ya isna minal mahid minni isaikum. Kaga a nan Allah yana maganan wa'inda aka ɗeba tsammani saboda yawan shekarun su ba sa haila, tunda mace in ta kai yawan shekaru takan daina haila, alhali kuma tana da mijita. Sai Allah ya ce inir tabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. In kun samu kokonto, Allah ya ce iddan su thalathatu ashhur, wato ga nan da suna wata 3 ne. Sai ke cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana amlahum, wa sai ce wallahi yahidna min al-mahid min nisaikum in tabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Sai ce wallahi lam yahidna. Kaga ya kawo hailan wacce take yawan shekaru yasa ba ta haila, sannan sai ya sake kawo wallahi lam yahidn, da kuma wato hailan wanda kuma ƙarancin shekaru yasa ba ta haila. Ka duba kalmar, domin wannan wallahi lam, wannan lam din tana daga ɗaya daga cikin adwatul jazmi wanda yake jazma wa fi'ili mudari. Sannan ya'un din daga ji kai ka san cewa fi'ili mudari ne wanda ya dullu ala husuli amalin fi zamanil hadir aw mustaqbal. Kowa ya san wannan ka'idan. Wannan ya'un din yana daga cikin harfa na alaitu wanda yake nuna cewa mudari ne, kuma an san mudari abin da za a ake yi yanzu ko abin da ake sa ran za a yi. Sai Allah ya ce wallahi lam yahidn, shi yasa ya daure shi lam yahidn, wato wa'inda ba su fara haila ba. Kenan lam yahidn ana sa ran nan gaba za su fara haila. Sai Allah ya ce wallahi lam yahidn, sai ya ce me? Sai ya ce fa iddatuhunna, iddansu da yake cewa wallahi lam wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Kaga da wacce ita ma bata fara haila ba, fa iddatuhunna me thalathatu ashhur, iddansu wato wata 3 ne. Kenan sai ya haɗe su dan ka tabbatar da cewa idda tambayar da zaka yi duk duniya kuma ka ba mu wannan ansa, tunda an kama tun maganar idda. Idda ana yin shi kafin aure ne ko bayan aure? Kenan wacce kuma bata fara haila ba saboda ƙarancin shekaru tana idda ne bayan aure ko kafin aure? Ya nuna cewa kenan sai ta yi aure ake mutum maganar idda. Sai ya sake kawo hukunci na uku, sai ce wa ulatul ahmali ajaluhunna, sai ce an yada'na hamlahunna, wacce take da ciki sai Allah ya ce iddanta shine ta aje cikin. Ba batun maganar shekaru ake ba nan wajen, ba ma sai an gaya ma shekaru ba. Abinda kawai ake so ka gane shine wacce ba ta haila to ga adadin abin da Allah ya faɗa na iddanta. Kenan ya nuna cewa ba za ta idda ba sai ta yi aure. Ya nuna cewa ana auren mace ko ba ta fara haila ba. Kenan ya nuna ana auren mace tana yarinya. Sannan yanzu na baka assignment. Akwai mata da yawa sun gaya min ƴaƴansu sun fara haila suna shekara 10. Akwai wanda ƴaƴansu sun fara haila suna shekara 9. Kaga a wannan matakin na wayannan shekarun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarayya da Nana Aisha, kaga ya nuna cewa ana samu a haka. Amma sai su maganan cewa to sai ya ce wai me yasa to mu ba ma ba da ƴaƴanmu? Wannan sai ka je ka duba, akwai abubuwan da manzo Allah ya yi su ra'ayi ne. Akwai wanda suna aure da ƴaƴansu a irin wayannan shekara, akwai wanda ba sa yi, ra'ayi ne. Kuma musulunci bai tilasta mana ala dole dole ga irin adadin shekarun da za mu aurar da yaran mu ba. So amma wannan ayar da ka jahilce ta sai ka tsallake fa'iddatuhunna, to sai ka ce wai ba magana shekaru ake ba, amma kuma ka san ayar tana magana akan saki ne. To idan har ka jahilci cewa manzo Allah ya auri na Aisha tana shekara 6, ya tare da ta shekara 9, to ka jahilci ka kora haka. To dole in ka kore magana to kana buƙata kuma ka tabbatar. To a shekara nawa ya aure ta, tunda ka ce ba haka ba ne, to kawo. Idan baka da wannan amsa to kawai kai shiru.
Wannan fagen ba naka ba ne, domin duk abin da ka kore to bai yiwuwa ka ce babu. Shi yasa muke da la ilaha illallah. Ma'anar la ilaha illallah kaga nafiyun ne wa ithbat. Ka kore babu wani Allah, sai ka tabbatar da illallah, sai Allah shi kadai. To wannan shi ke tabbatar mana da cewa masussuka, wannan yana tabbatar da cewa san zuciyanka da jahilci ya haɗu, abu biyu ya haɗu maka, akwai jahilci sannan akwai san zuciya. Saka duk wanda ya fahimci wannan karatun zai fahimci cewa mutumin nan ya gawurta wajen son zuciya. Kuma na kawo wasu hotuna a social media ma da ya nuna mata da aka yi wa ciki kuma sun haihu shekara 9, shekara 10, shekara 11. Idan har kana tunanin hankali ba zai kama ba ne hakan ya yiwu, to akwai waɗanda su zina aka yi da su ba aure aka yi da su ba, a shekara 10 suka haihu. Mun kawo suka shiga cikin Google, za mu kawo hotuna mu sake ɗorawa. A shekara 10 aka haife su, a suka haifi yara a shekara 9. Wata na kame shekara 13. Duka hotunan suna na a social media, za mu sake kawowa. Sai mu ga wannan tunda ka ki yarda da nassi, to wannan akaliyan za ka yarda da shi ko ba za ka yarda da shi ba? Tunda ku kun fi yarda da cewa a'a, in abu bai daidai da hankalinku ta tatsina ba to ƙarya ne. To kuma duk abin da kake cewa baka yarda da shi ba ƙarya ne, to shi ma akwai wani abin da hakan gaskiya ne kuma bai yarda da shi ba. Kamar misali, akwai wanda ba su yarda da Qur'ani gaskiya ba ne, suna da dalilansu, amma dalilansu ai ba karɓaɓɓe ba ne. Akwai wanda ba su yarda da manzancin manzan Allah ba, suna da dalilansu, amma dalilansu karɓaɓɓe ne. Haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Saboda haka wannan ƙaddiyar bata sami shiga ba. Saboda haka wannan ayat tana nan a yadda take, duk duniya ba wanda ya mata fassarar da kai kamata, duk duniya. Kuma kana bakin ba ma guji a nan Najeriya ka ce wai ka kafa Larabawa fahimtar wai mai ma'anar Larabci, har kana cewa wai ba batun maganar shekaru ake ba, saboda ka san wanda suke sauraron ka jahilai ne. Da kayi magana fur ka kawo aya, shikenan sai su ɗauka haka ne. Bayan ayan baka fassara shi daidai, baka yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, kana canza abin kamar yadda Allah ya tsara shi. Saka wannan shine amsar ka. Har yanzu wannan bata warwaru ba, kuma tana nan a yadda take, wallahi ba za ta canzu ba. Tunda Allah ya magana, ai tunda ya ce wallahi lam yahidid, ba yadda za a yi idda ba tare da aure ba. Kuma in kana so ka gaya man ana idda ba aure, to ka kawo mana inda ake yin haka. Ba mu sani ba ko a addinin ku ta tatsi ne, amma addinin musulunci sai an yi aure ake idda, kuma maganan idda ake yi. Saka wannan shine saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.